Bismillahirrahmanirrahim. Afreen, kashi na 30. Dariya Miss Fauza ta bushe da ita har da dukewa. Shikenan Dr. Farida, kina iya tafiya, ki kuma zuba ido na nuna maki bambancin rainon tuwo da na madara. Zan nuna miki shegen ƙauye ya fi na birni. Okay, let's go. Ta ce tana miƙewa, ba tare kuma da ta sake cewa komai ba ta fice da ɗakin a fusace kamar yadda ta shigo. She's mine, she's mine, Afreen is mine, Miss Fauza ta nanata tana wani shu'umin murmushi. Kasu, Faculty of English Drama. Da ɗan ƙarfi Mr. Mus'ab ya buga desk ɗin gabansa, wanda hakan ya yi sanadiyyar dawo da shi daga duniyar tunanin da ya yi ƙololuwar nisa a ciki. Tun ɗazu ya shigo ofis ɗin na Mr. Mus'ab ya same su tare da wasu mutane suna tattaunawa, don haka sai ya samu wuri ya zauna ba tare da ya san ya yi nisa cikin tunani ba. Mr. Farid, ya kira sunansa cikin natsuwa. Na daɗe ina kallon ka tun da ka shigo, you have been lost in thought. What is really going on with you? Mr. Farid ya ɗan ɗaga kai kaɗan yana sakin murmushin dole. Ba komai Mus'ab, just normal stress, you know. Don't give me that, na san ka sosai, something is eating you up, ba kuma tun yanzu ba. Please, tell me, at least za ka iya samun relief sakamakon furzar da damuwar da za ka yi. Yes, of course, zai iya samun sauƙi kuma zai iya samun solution daga wurin nasa. To amma kuma bai san ai ta yanda zai soma sanar da Mr. Mus'ab abin da ke damun nasa ba. Bayan shi da kansa ya yi warning ɗin Mr. Mus'ab ɗin akan maganarta. Ya ɗago ya sake kallonsa, sai ya same sa ya ƙura masa ido yana jira kawai ya ji daga bakinsa. Ya dafa goshinsa da hannunsa, zuciyarsa na dukan tara-tara, zuwa can sai ya sauke numfashi ya soma magana da kyar. Abokina, I'm sorry abin da ya faru tsakaninmu a baya, amma matsalar da nake ciki tana da alaƙa da Miss Fauza. Duk da dama ya san da hakan, amma sai da ya ɗan bayyana mamakinsa sannan ya maimaita sunan. Miss Fauza kuma? Ya ɗan jima kafin ya ɗaga masa kai ya ƙara da haka ne Miss Fauza, wato Mr. Mus'ab, za ka sha mamaki ƙwarai idan ka ji abin da zan gaya maka yanzu. Don ni kaina ina mamakin kaina. Ban kuma taɓa tunanin wai zan iya tsintar kaina a halin da nake ciki yanzu ba. Kai, idan ma na yi mafarkin hakan da sauri zan tashi na ƙaryata hakan. Na sha sanar da kai ina neman mai traditional taste, ashe ban sani ba Miss Fauza ce, duk kuma ɗawainiyar da take min tana yi ne saboda Afreen. A nan ofis ɗin muka zauna da kai, muka tattauna, ka roƙe ni akan na daina wulaƙanta ta, musamman da ta kasance masoyiyar Afreen, amma na kasa fahimtar ka. Ban sani ba ashe kai ka san da duk wannan, shi yasa kake min magana a kanta. In fact dai Mr. Mus'ab, a yau na waye gari dumu-dumu cikin tsananin ƙaunar Miss Fauza. Feel too deep into it. Na yi investing sosai da zuciyata ba tare da tsoro ko shakka ba, amma har yanzu she refused to accept me. Ta daina ɗaukar wayata ma baki ɗaya. It is killing me, Mus'ab. Ya faɗi iya wannan matsalar don a tunaninsa waccan damuwar sirri ce da ba kowa ya dace ya san da ita ba. Beside ga tashin hankalin Dr. Farida, kwata-kwata yanzu na daina samun farin ciki tare da ita, kaina a kulle yake gam. Yes, of course, idan baka sani ba ma bari na sanar da kai. Duk ka ruɗe ka fita hayyacinka kamar wani zararre. Kai, bana tunanin yanzu kana aiki yanda ya kamata. Amma ka san duk me ya janyo wannan? Bai ba su amsa ba, sai dai still dai yana kallon sa. You have neglected some important things that used to define you. Ka manta da ibada, sallah akan lokaci sam ba ka yi. Kuma na san wannan ba tarbiyyar Hajiya ba ce, idan ita ɗin mace ce mai ibada. Then abu na biyu, yaushe rabonka da ka ɗaga hannu ka yi addu'a, ko da baka tashi cikin dare ba, yaushe rabon da ka miƙa kukanka ga Ubangiji? Ba ka yi, a ganinka ba ka da wata damuwa. Ta yaya Allah ba zai jarabce ka ba? Ta yaya ba za ka shiga damuwa ka rasa ina za ka sa kanka ba? Ka bar hanyar Allah kwata-kwata, ka manta da Ubangiji. Ka manta da Ubangiji yana fushi da bawan da bai ɗaga hannunsa ya roƙe sa abu. Ka manta da muhimmancin yin sallah a kan lokacinta. Ka manta narkon azabar da Allah ya tanada akan masu wasa da sallah da masu barinta har lokacinta ya wuce da gangan. Dan Allah ta yaya za ka samu natsuwa bayan baka da kusanci da Ubangijinka? Kuskurenka na gaba kuma shine mahaifiyarka. Kana da damar da mutane da dama suka rasa. Wani fatansa bai wuce a ce gari ya waye ya je wurin mahaifiyarsa ya ce mata ina kwana ba, amma ba shi da wannan halin. Kai kuwa kana da wannan damar amma ka yi watsi da ita. Mahaifiyarka tana rayuwa a cikin doron duniyar nan, kai da ita kuna rayuwa a gari ɗaya.
Amma sai ka ɗauki tsawon lokaci baka je inda take ba. Uwa fa, Mr. Farid, uwar da ko farin ciki ka saka ta tayi kai ta ganin albarka kenan a al'amuranka, uwar da kyautata mata yake wajibi a gare mu. Ka ga waɗannan abubuwan da na lissafo maka, ka je ka gyara su, ka sha mamakin natsuwar da za ka samu. Kuma wallahi duniyar nan babu wani abu da zai gagare ka ko ya baka wahala. Sai zuciyar Mr. Farid ta tsinke, tabbas waɗannan abubuwa ne manya da ya kuskure, amma bai fahimta ba sai yanzu. Ya tuna da mahaifiyarsa wacce kusan kullum ita ke kiransa tana tambayar sa yaya yake, yaya ya tashi, amma shi sai ya kusan sati bai je inda take ba. A ganinsa ai babu abin da take buƙata, idan ma akwai ai akwai Anty Fatima. Nan da nan wata zufa ta shiga karyo masa duk kuwa da na'urorin sanyaya ɗakin da ke aiki a ofis ɗin. Mr. Farid Mus'ab ya ci gaba da magana cikin murya mai taushi. Mr. Farid, ka sani albarkar iyaye, musamman ma uwa, it is priceless. Duk wanda ya rasa albarkar su wallahi yayi asara. Saboda haka if you want Miss Fauza, you want peace, to start by fixing your relationship da Allah da kuma mahaifiyarka. Ya sunkuyar da kai ƙasa yana wani tunani kafin ya ɗago ya ce, "You are right, Mus'ab, ka faɗa gaskiya, na yi sakaci sosai, but," sai ya shiru, can kuma sai ya ci gaba. "Insha Allah zan gyara. I will change. Zan gyara kuskurena. Zan mayar da hankali akan ibadata." Ya faɗa har ƙasan ransa, saboda idan har abin da Mus'ab ya faɗa yanzu yana hanya, to dole ne ya fuskanci matsalolin da ke damunsa yanzu, matsalolin da suka addabe sa. But maganar ina son Fauza, bana son rasa ta, haka bana son rasa matata. Bana son wannan saɓanin a tsakaninmu da ita, bana jin kuma zan iya abin da take so. Dan ba zan samu wata natsuwa ba idan ba gani na yi na samu Fauza ba. Miss Fauza na da wasu qualities da nake jin ba zan iya barinta saboda su ba. Tana da ladabi da biyayya. Sosai take girmama duk wani wanda ta san ya girme ta. Sannan tana da tausayi, bugu da ƙari ƙwarewarta da gwanincewarta a fannin girki. Ina ganin idan na rasa Miss Fauza ba ƙaramin asara ne ba. Mus'ab ya kalle sa da fuskar tausayi ya ce, "Ka san dalilin da ya sa ka kasa mantawa da Miss Fauza?" Mr. Farid ya girgiza kai cikin sanyin murya. Mus'ab ya murmusa. "I will tell you. Fauziya ba irin kowace mace ba ce. Waɗannan qualities ɗin da ka lissafo ba su ba ne kaɗai ya kamata a so ta domin su ba. Ka ganta, duk lokacin da ta yi magana to tana tsayawa ta tantance ta. Ba ta yin shirmen magana. She choose her word carefully, wacce ta tabbatar ba za ta ɓata maka rai ko wani abu ba. Tana magana ne tare da hankali. Sannan Miss Fauza ba ta da ɗagawa ko wulaƙanta mutane. Tana da tausayi, ba ta kuma shiga harkar da ba a saka ta ciki ba." Ya ɗan ja numfashi. Sannan she is principled, ba ta da son hayaniya, tana da self respect. Ka lura da yadda ba ta yarda a raina ta ko da wasa. That's woman of value. Mr. Mus'ab ya ci gaba. Abu mafi muhimmanci da ya fi burge ni akan Miss Fauza shine rashin kwaɗayinta. Son abin hannunka bai dame ta ba. Ni dai na ce ruwa ya bugi babban zakara. Numfashi Mr. Farid ya ja ya fesar a ransa yana sake tabbatar da hakan domin shi shaida ne. Wani abu da Mr. Mus'ab bai sani ba game da abin da ya ƙara jan hankalinsa zuwa gare ta shine tsantsar tausayinta akan abin da ya faru tsakaninsa da Dr. Nasiruddin. Ya so a ce zai iya dawo da hannun agogo baya, da ko kusa bai yarda sun aikata hakan a gare ta ba. Kalaman Mr. Mus'ab a yanzu sun sake ƙarfafa masa gwiwa da son ganin ya share mata duk wasu hawaye nata da su ne sanadiyyar dasa mata su. Albishirinka. Ya ji kalmar Mr. Mus'ab ɗin, hakan ya sa shi ɗagowa da sauri. Ranar wata weekend da ka je ka same ni a gidanta har kishi ya rufe maka ido ka soma zuba ruwan tijara, to na je ne da nufin fara yi maka kamfen, domin ni tuntuni na fahimci da kayi nisa a soyayyar tata. Da ƙarfi ya rufe idonsa gam yana ayyanawa a ransa ina ma haka ne ɗin, ina ma ba fansa Miss Fauza ta zo ɗauka wurinsa ba, ina ma ta tsaya ta saurare sa. Ya san duk wani abu da Mr. Mus'ab zai gani yanzu kaɗan ne daga cikin shirinta. Mr. Mus'ab, dan Allah ka taimaka min ka shige min gaba, ina so ta saurare ni, ina so ta tsaya ta ji abin da ke bakina. Kar ka ji komai abokina, zan tsaya tare da kai har sai na tabbatar da Miss Fauza ta baka damar zama mallakinta. Kallon Mr. Mus'ab ɗin yayi yana jin tsanar kansa da abin da ya aikata. Ya san yadda Mus'ab ya tsani cuta da zalunci, tabbas yana jin gaskiyar komai zai daina goya masa baya. Kamar wanda aka tsikara sai kawai ya miƙe da sauri ya bar ofis ɗin.
Mr. Mus'ab ya bi sa da kallo yana mamakin yadda ya miƙe a maimakon ya nuna farin ciki ga albishirin da ya yi masa. Shi kuwa Mr. Farid ofis ɗinsa ya koma, ya shiga kai da kawo yana tunanin abin yi. Shekara ta 2021. A cikin wannan halin, cikin wannan ciwon, cikin shirunta jirginsu ya sauka a Kano bayan doguwar tafiyar da suka sha daga New Delhi zuwa ƙasar Doha, daga nan kuma suka ɗauko hanya zuwa Kano. Unique Bahijja ce ta tallabo ta suka fito daga airport ɗin, suka samu taxi da ya kai su har tashar da suka hau motar Katsina. Awanni 2 lafiyayyu suka kawo su garin na Katsina, ɗakin kara, kunya gare mu ba dai tsoro ba. Daga nan suka sake hawan wata motar da za ta kai su ƙauyen na Tsuntsuwa. Ai suna doso ƙauyen ta saki wani kuka mai cin rai. Nan da nan jikin Unique Bahijja ya yi sanyi, at least ta san yanzu ta soma fitar da abin da ke damunta. Ki haƙuri Fauziya, ki ɗauki wannan a matsayin jarabawar ki, shine abin da take ta nanata mata. Lokacin da motar tasu ta sauke su a daidai ƙofar gidan nasu, sai kukanta ya tsananta. Ta shiga duban ƙofar gidan tana tuna wasu abubuwa da suka faru a baya. Ta tuna rayuwarta ta baya. Watanninta 10 kenan zuwa 11 da rabuwa da gida, amma duk da haka ta ga canje-canje da dama. Tafiya take kawai tana kuka. Unique Bahijja na biye da ita. Tana shiga cikin gidan ta wurga idanuwanta inda ya saba zama, da tsammanin ganinsa a wurin, musamman yanzu da ta kasance yammaci ne. So take ta yi tozali da shi ko ta ji sanyi a ranta. So take ta ji kalamansa a kunnuwanta ko ta san ita ma fa tana da dama, sai dai kuma wayan wurin babu shi. Sallamar da Unique Bahijja ta kwaɗa ce ya sanya Inna fitowa daga cikin ɗaki tana amsawa, sai dai arba da ta yi da ita ya sanya ta yi turus, ta ɗan ja baya tana mayar da ragowar maganar bakinta ciki. "Fauziya, ke ce?" Ta sake tambaya. Ai sai ta sake fashewa da kuka, da gudu ta shige jikinta. Kuka uwar da ɗiyar suka shiga yi, babu ji babu gani, babu mai rarrashin wani, kowa kuma da abin da yake ayyanawa a zuciyarsa. Duk dauriya da ƙarfin zuciyar Inna ta kasa iya tsaida kukanta. Ita dai Unique Bahijja gefe ta koma ita ma tana matsar ƙwalla. Shigowar Yaya Haidar ce ya isa inda suke, ya ɓamɓare su yana ba su haƙuri. Fauziya ta sake wurga idanuwanta daidai saitin ɗakin Baba. Cikin shekar kuka take faɗin, "Ina Baba? Ku kira min shi na sanar da shi na dawo." Maimakon su yi abin da ta ce, sai ta ga dukkansu sun kau da kai. Yaya Haidar yana matsar ƙwalla bayan shi ya gama ba su haƙuri yanzu. Tunaninta bai taɓa zuwa wurin ba, bata taɓa kawowa a ranta hakan za ta faru ba. Don haka ma ko da ta ga haka sai ta ci gaba da batunta. Kamar daga sama sai ga Yaya Hashimu ya faɗo gidan. Ko da yake yana zaune labari ya iske shi an ga Fauziya da wata mata sun shigo ƙauyen, don haka ya taho. Ganinsa ya sa ta juyo wurinsa. "Yaya Hashimu, don Allah ka kira min babana. Na san ya yi kewar ganina, na san ya yi kewar rashin jin maganata ko?" Bata ƙarasa maganar ba saboda yadda ta ga Yaya Hashimu yana sharar ƙwalla. Kafin ta gama hasaso abin da ya faru, ta tsinkayo maganarsa a saman kunnenta, maganganun da tun da take ba a taɓa faɗa mata masu zafin su ba, maganganun da suka haddasa ɗaukewar ji da ganinta baki ɗaya. Ki yi haƙuri Fauziya, Allah ya yi wa Baba rasuwa watanni 3 bayan ɓacewarki. Ki yi haƙuri Fauziya, Allah ya yi wa Baba rasuwa watanni 3 bayan ɓacewarki. Ta dinga jin maganganun suna sake nanatuwa a kunnuwanta kamar shi ne da kansa yake sake maimaita mata su. Kafin su ankara ta sulale ƙasa babu numfashi. Allah sarki Fauziya, wallahi ni ma ta bani tausayi. Allah ya saka maki, shi ko Baba Allah ya sa ya huta. Allah Ubangiji ya ji ƙan iyayenmu, ya gafarta musu, Ubangiji ya sa aljanna ta kasance makoma a gare su baki ɗaya. Rashin uba akwai ciwo. To, ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin yadda za ta kaya. Sai an jima.